One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana da muke tarayya da ku a wannan majalisi namu mai albarka, ina mana gaisuwa irin na addinin musulunci. A wayewan garin yau 9 ga watan Zulhajji, hijiran manzon Allah na da shekara 1445, wato ranar Arfa. Allah ya ba mu albarkan wannan rana. Allah ya sa mu a cikin ƴantattun bayansa daga wuta zuwa aljanna a wannan rana. Allah ya samu daga cikin bayansa wanda zai karɓi addu'o'insu da kuma ibadodinsu a wannan rana. Muna roƙon Allah don rahamansa da girman zatinsa ya sa wannan rana ta zama sanadiyyan shiganmu aljanna gaba ɗayanmu. Allah ya ba mu ikon amfani da lafiyan da ya ba mu wurin masa bauta a wannan rana mai mahimmanci ta Arfa, wanda babu wani yini a duniya da ta kai ta daraja da alheri da mahimmanci a wurin Allah. Wayanda suka ɗauki azumi, Allah ya ba mu ladan yin azumi, Allah ya sa mu kai wannan azumi lafiya. Wanda ba su samu daman ɗauka ba saboda rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya. Allah ya taimake mu. Abin da yake gaba da wannan azumi na ranar Arfa shine maganar lahiya. Kamar yadda za a gani, lahiya da kuma kabbarori da ake so a fara yi tun daga yau ranar Arfa har zuwa ranar 13 ga watan Zulhajji. Ake so mutum ya yi takabbarori, ya yi takabbarori, duk sanda ya samu ya zauna ya ci gaba da kabbarori, yana tafiya ma yana yi, yana kwance ma yana yi, yana zaune ma yana yi. Matukar ba yana cikin wani shigul, wasu hidimomi haka nasa, ko wani aikinsa, ko wani hidima na karantarwa, ko wani kasuwancinsa ba, duk sanda ka samu zarafi sai ka fara wayannan kabbarori maimakon ka zauna shiru ko ka yi ta taɗin da ba zai maka amfani ba. A lahiya a shari'ar musulunci kowa ya san menene lahiya. Shine dabbar da ake yankawa a wayewan garin 10 ga watan Zulhajji, ko 11 ga watan Zulhajji, ko 12 ko 13. Ranan sallah, ranan 10 ga wata, ranan yin lahiya ne. Washe garin sallah, ranan 11 kenan ga wata, ranan yin lahiya ne. Wani washe garin ranan 12 kenan, ranan yin lahiya ne. Wani washe garin ranan 13 kenan, ranan yin lahiya ne. Idan mutum bai samu daman yin lahiya ba ran sallah, washe gari zai iya yi. In bai samu daman yi washe gari ba, wata washe garin zai iya yi. In bai samu yi wata washe garin ba, wani washe garin zai iya yi. A taƙaice dai ranaku huɗu ne na yin yankan lahiya har da ran sallah, da kwana 3 bayan sallah, duka ranakun da ake yin lahiya ne. So kar ka damu kanka cewa baka samu dabba ranar sallah ba, don haka lahiya ya wuce ka, a bai wuce ka ba, washe gari kana iya yi. Wani washe garin ma kana iya yi, wani washe garin ma kana iya yi, wani washe garin ma kana iya yi. A taƙaice dai haddaran sallah kwanaki 4 ne ake yankan lahiya. Don haka mutane mu gane wannan. Shi lahiya kuma a addinin musulunci sunna ce wajiba mai ƙarfi ga wanda yake da ita. Lahiya sunna ce mai ƙarfi ga wanda yake da ita. Wanda bayi da shi ba a wajabta mishi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda manzon Allah yayi lahiya kuma yayi umarni da ayi lahiya. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man kana lahu si'atun wa lam yudakhi fala yaqribanna musallana. Duk wanda yake da yalwa da zai yi lahiya kuma ya ƙi yayi da gangan, manzon Allah ce ko kusa kusa da masallacin idin mu ma kar ya zo, kar ya kusanci masallacin idin mu. Kenan zai yi me? Zai yi aikin banza ko ya zo ya yi sallah, kar ma ya wahala ya zo. Man kana lahu sa'atun wa lam yudakhi fala yaqribanna musallana. Duk wanda yake da yalwa da zai lahiya ya ƙi yayi, kar ma ya ɓata lokacinsa wurin zuwa masallacin idin mu, ya zama sa kawai a gida, ba mu buƙatar shi. Amma nan da manzon Allah ce sa'atun, yalwa, me yalwa? Kar ki ga kuɗi a hannun mijinki kawai kice yana da halin lahiya. Idan yana da wani buƙata ta wajibin da yafi lahiya muhimmanci, dole bar wannan kuɗin yayi damuwan da yafi masa wannan lahiyan maimakon yayi lahiya.
Kar ka je abinci a gidanka bai wadace ka ba, ka ce za ka yi lahiya. Kar ka je bashi ya ma katutu tsakaninka da mutane, ka ce za ka yi lahiya. Ka je ka biya bashin ne ya fi muhimmanci. Kar ba ka da abin lahiya ka ce za ka je ka ciyo bashin abin lahiyan, kai don ka burge mutane, ko don ka burge matarka, ko don ka burge 'ya'yanka, ko don ka burge mutanen anguwa, ko don a ce wane ya yi lahiya, ko don gudun kar a ce wane bai yi lahiya ba, ka je ka ciyo bashin da zai dame ka. Wannan Allah bai aike ka ba, addinin musulunci bai sa ka ba. Don haka ana lahiya ne cikin yalwa. Mutumin da ya fi ƙarfin abin da zai ci ya sha, ba bashi a kansa, lahiyan nan ba bashi zai yi ba, yin lahiyan nan ba zai takura masa rayuwarsa ba, yin lahiyan nan ba zai hana shi yin wani abu mai muhimmanci a rayuwarsa ba, misali harkan jinya ko harkan kuɗin makarantar yara ko abinci, ko kana gidan haya ne kuma lokacin biyan nan hayan nan yayi, ko kai ko da noma yanzu ka shiga harkar noma, idan ka ce za ka yi lahiyan nan ba za ka samu yin aikin gonan nan ba, kuma noman nan shi za ka noma abin da za ka ci na shekara guda, sa kuɗin a harkar noman ka na abin da za ka ci shekara ya fi ka je ka yi lahiya. Mutane mu fahimci wannan. Ba za ka bar wani abin da yake da mahimmanci a rayuwanka na dole dole ba, wanda rayuwanka ba zai tafi ba sai da shi, ka ɗau kuɗi ka ce za ka je ka yi lahiya. Shi yasa manzon Allah ce man kana lahu sai atun, wanda yake da yalwa. Bai ce man kana lahu malun, wanda yake da kuɗi a hannunsa kawai ba. Kuɗi a hannun mutum ba shine yalwa ba, yalwa daban, kuɗi a hannunka daban. Don haka wanda yake da yalwa ta ko ta ina yin lahiyan ba zai takura shi ba, to shine mai yalwa ya yi lahiya. In ma bai yi ba, manzon Allah ya ce kada ya kusanci masallacin mu. Don haka lahiya manzon Allah yayi umarni da ai, amma in kana da hali. Kuma ana wannan lahiya ne da dabbobi na gida wanda ake kira bahimatul an'am, shine raƙumi ko shanu ko tumaki ko awaki. Raƙumi ko shanu ko tumaki ko awaki, da su ake lahiya. In kai lahiya da raƙumi kai lahiya, in kai lahiya da saniya kai lahiya, in kai lahiya da rago kai lahiya, in kai lahiya da tinkiya kai lahiya, in kai lahiya da akuya kai bunsuru ko akuya duka kai lahiya. Amma ladanku ba zai zama ɗaya ba. Gwargwadon kuɗin da ka kashe wurin yin lahiya, gwargwadon ladanka. Wannan shine abin da malamai suka tafi. Ba za ka haɗa wanda sai saniyan 500,000 ko 600,000 ba da wanda ya sai ragon naira 50,000 ko 60 ko 70 ka ce ladansu ɗaya. Babu wani wuri kuma da ya tabbata cewa wai yin lahiya da rago ya fi lada akan lahiya da saniya. Wannan ba gaskiya ba ne. Ba hadisin. Ba inda za a yi ka yanka saniya ka kashe 500,000 ko 600,000, wani ma miliyan 1, sannan ka raba nama wa mutane akalla sun kai 20 ko 30 ko 40 sun samu nama, ka hada da wanda ya yanka ragon da bai iya raba wa mutane 20 ma na sadakar naman ba, ragon ta kare, ka ce za su samu lada ɗaya. Ko a hankali wannan bai kama hankali ba. Don haka iya gwargwadon kuɗin da ka kashe wurin lahiya, gwargwadon ladanka. Iya gwargwadon irin girman dabban da ka yanka da yawan naman da ka yi sadaka wa mutane, iya ladanka. An fahimta? Amma da wa'annan dabbobi guda huɗu da su ake lahiya: raƙumi, tun ashanu, tumaki da awaki. Sannan ana yin wannan lahiya ne ka bayan an sako daga sallar idi. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yi lahiya kafin sallar idi, ya je sallar idi ya dawo, ba lahiya yi ba, kai dai ya ci nama. Amma duk wanda ya lahiya bayan sakkowa daga sallar idi a ranar, shi ya yi lahiya. Kuma duk inda ka je kai idi ka dawo, shikenan sai ka yi lahiyarka. Ba an ce duk gari ko ina sai an yi idi ba. Kai in ka je idinka ka dawo ba ka yi sallah ba, to sai ka yi lahiyarka. Ka yanka abin lahiyarka da kanka kuma ya fi lada. Ka kalli alƙibla ka ce bismillahi Allahu akbar. In ka so ka ƙara da rabbana taqabbal minna. Namiji yana yankan lahiyarsa, mace ma tana yanka lahiyarta da kanta. A danne miki abin lahiyanki ki sa ki yanka, amma ba a so mata su yi saboda tsoro da rauni da suke da shi. Ba mamaki ba ne wurin yanka lahiyar da za ta yi a samu matsala. Shi yasa aka fi so mazan kawai su yi, ba dan bai halalta mace ta yanka ba, ya halalta. Don haka ana wannan lahiya ne bayan an sauko daga sallar idi. Sannan ana iya haɗaka a lahiya akan raƙumi da shanu, mutum bakwai Zuwa mutum tara suna iya sayan raƙumi ko saniya su raba kuma sun yi lahiya, amma kar su fi mutum bakwai a saniya ko tara. Haka ma a raƙumi kar su fi wannan adadin. Amma in ba su fi wannan adadin ba suka yanka suka raba naman, kowa za a rubuta mai yayi lahiya. Amma ba a haɗaka, ba a tarayya a yin lahiya a ƙaramar dabba ko a rago ko a akuya, ba a yi, sai dai kai da iyalan gidanka. Kana iya yanka rago, niyyanka ka haɗa kayi lahiya da kai da iyalan gidanka, kuma Allah zai sa kowa a cikin iyalan gidanka yayi lahiya. Amma da wasu a waje ba a haɗaka a yi lahiya sai akan raƙumi da shanu. Saboda ƙaramar dabba ta kasa ku ce za ku yi haɗaka mutum uku, mutum huɗu, ku yanka rago ku yanka mai da ku samu. An fahimta? Don haka ana iya haɗaka wurin yin lahiya da raƙumi ko wurin yin lahiya da saniya, amma ba a haɗaka a yi lahiya akan ƙaramar dabba, rago ko tinkiya. Sannan magana wurin shekarun dabba kafin a yi lahiya, wannan akwai maganganun malamai da yawa akan babu wani tabbaci da aka ce ba za ka yi lahiya ba sai saniya ta kai shekara kaza, ko ragon ya kai watanni kaza, ko kuma a raƙum ya kai watanni kaza. Na farko, idan ba kai ma ka kiwata ba, ya za a yi kasan shekarunsu? Ba kama isa ka sani ba. So idan dabba ta girma ta kai a yanka ta, kawai malamai suka ce za ka yi lahiya da ita. Ƙididdige shekarunta nawa ne babu shi, ko in bata kai wani shekaru ba babu shi. Musamman ma ba lalle ka san shekarun ba, tunda kai kasuwa ka je ka saya, shi ma wanda ka saya a gunsa sai yayi. Kaga ashe wani aiki ne ja, in aka ce sai ka san shekarun dabba kafin ka yi lahiya da ita, aiki ne jazir, tunda ba kai ka kiwata ba. Amma idan dabba ya girma ya kai a yi amfani da shi kawai, shi kenan ya isa a yi lahiya. Ana fahimta? Don haka ana yin lahiyan nan ne bayan an sauko sallah, kuma ana iya haɗaka akan raƙumi da saniya, amma ba a haɗaka akan ƙaramin dabba. Kuma ana son mutum ya yanka abin lahiyansa da kansa. Idan ya yanka zai iya cin wannan nama, ya yi sadaka, ya ajiye wani ma da zai iya ajiyewa saboda gaba ya ci. Amma ba daidai ba ne ka ajiye naman lahiya, makwabcinka bai da abin da zai ci na nama bai samu ba. Da Allah mu kiyaye wannan ajiye naman lahiya.